Game da ita wannan aya da muka karanta yanzu, wallazina yarmuna azwajahum walam ya'tu bi arba'ati shuhada fa shahadatu adihim arba'u shahadatin billah innahu lamina sadiqin. Wannan aya ta sauka ne akan wani sahabi, sababin nuzul sauka ayan nan ta sauka akan wani sahabi da ake kira Hilal bin Umayya. Sunan sahabin Hilal bin Umayya, ɗaya daga cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne, wanda yana cikin sahabban nan guda uku wanda ba su je yaƙin Tabuka ba, wanda ƙarshe Annabi Allah subhanahu wataala ya hana a yi magana da su ta bakin Annabi na tsawon kwanaki 50, wanda daga baya Allah ya karɓi tubansu. To shi Hilal bin Umayya yana ciki, akwai Muraratu bin Rabi'a, akwai Hilal bin Umayya, sannan akwai Ka'ab bin Malik, su uku ne manya-manyan sahabbai. To shi wannan Hilal bin Umayya shine lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka saukar da ita waccan ayat ta kazafi, sai shi Sa'ad bin Ubada shine shugaba ga ɓangaren mutanen Madina, al-Ansarawa, Ansarawa mutanen Madina, shi shugaba ne a gare su. Sai ya ce mai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, wai wannan aya haka ta sauka? Yanzu in na da zan ga wani gashi na gan shi yana zina da matata, idan ba abin da zan mishi sai dai kawai tsaya ina kallon shi, har sai na je yanzu sai in tsaya ina kallon, sai na je na nemo shaidu har guda huɗu, kuma kowa ya zo ya gansu. Ai ya Rasulullahi, kafin in je in nemo shaidun nan guda huɗu in zo da su kowa ya gani, ai sun gama abin da za su yi ma sun tashi. Yanzu in har haka ya faru kenan, ni yanzu na musu kasafi kenan, sai an mana bulala. Sai maza Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma ansarawa mutanen Madina, ku ji maganar da irin maganar da shugaban ku yake yi. Sai suka ce, ya Rasulullah, kakkai mamakin abin da Sa'ad bin Ubada yake faɗa, saboda shi mutum ne mai tsananin kishi, saboda kishin shi bai taba auren bazawara ba. Duk macen da zai aura budurwa ce, baya auren zawarawa saboda kishi. In dai wani ya taba auren mace, ko da sha fatiha kawai aka yaka ba zai aure ta ba saboda tsananin kishin shi. Kuma bai taba sakan wata mace wani ya aura ba saboda kishin shi. In har ya saki mace ka aura, to kai da shi kuma akwai matsala.
Subhanallah.
Saboda tsananin kishin da yake da shi. Yana rufe bakin shi akan wannan magana bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai kawai ga Hilal bin Umayya ya zo. Shi ma yana cikin ansara, yana zuwa Hilal bin Umayya ya ce, ya Rasulullah, na dawo gida bayan sallar isha'i da dare, na shigo gida kawai na samu matata, har ya faɗi sunan wanda ya gani da matar shi, su sunan shi Shariku bin Sahama, sunan shi Shariku, Sharik bin Sahama sunan shi kenan.
A'a. Ci gaba, ci gaba.
Ya same shi tare da matar shi gasa a kwance, ya gani da idan shi kuma ya ji da kunnen shi ga suna aikata zina. Amma wannan sahabi Hilal bin Umayya bai yi komai ba, bai taba su ba, bai musu magana ba, bai musu komai bai bari. Sai da gari ya waye ya zo ya samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ga abin da ya gani. Annabi sallallahu alaihi wasallam abin ya tsanani akan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ga sahabin shi ya kawo kalmar kazafi, kuma ayar da ta sauka aya ce guda ɗaya da take magana akan wanda ya jefi wata mace katangaggiya da zina, in bai zo da shaidu guda huɗu ba za a mai bulala 80 na kan shi. Yanzu ga Hilal bin Umayya ya zo da ita. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce bulala 80 akan kan ba shaidu. Hilal ya ce, ya Rasulullah, da kaina na gani fa. Ƙarshe Hilal bin Umayya yake cewa ina roƙon Allah subhanahu wataala ya bani mafita akan wannan abu da nake, wannan yanayi da nake ciki, saboda na ga wannan abu da ido na, gashi kuma na kawo bayani a kai, gashi yanzu ana magana za a mun bulala guda 80. Annabi sallallahu alaihi wasallam na gab da ya sa a yi mai bulala 80, sai kawai ga alamun kawai wahayi ya zo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, suna ganewa an wahayi ya zo masa, ga annabi hankalinsa kamar ya dan ɗauki. Can an jima manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya dawo normal yanayinsa, ya dawo yanayinsa na abin nan, kawai sai ya karanta wallazina yarmuna azwaji, ce ma Hilal bin Umayya, Allah ya baka mafita akan wannan matsala da ka shiga a yanzu. Yanzu abin da ke kanka shine na wannan na matar taka shine zaka zo kai rantsuwa. Hilal bin Umayya ya zo ya rantsuwa. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mai ka sani fa azabar Allah, azabar duniya mai sauƙi ce akan azabar lahira. Daka in kai da kai rantsuwan nan ta biyar, in ka san ba haka ba ne kar ka rantsa. Hilal bin Umayya ya ce tabbas ya Rasulullah, na san Allah da ya barrantar da ni bai bari an mun bulala ba a baya 80, tabbas ina kan gaskiya na kuma na san zai bani kariya insha Allah akan wannan. Ya rantsi na biyar din cewa anna la'anatallahi alaihi in kana minal kazibin, cewa tsinuwa Allah ta hau kan shi in ya kasance daga cikin makaryata, an har ƙarya yayi a zargin matarsa da yake. To ita sai annabi ya sa aka kira ita ma matar. Bayan an kira ta aka gaya mata zargin da mijinta ke mata, ita ma ƙarshe ta ƙiyarda.
Ba ta yadda ba. Ta yadda ta yadda ta ce ina ita bata aikata ba wani zina da ta ita bata yi zina ba, ƙarya yake mata. Annabi ya sa ta rantsi, ta yi rantsuwa guda huɗu. Bayan ta yi ya gaya mata ce ki sani kafin ta biyar din dan ta fi tsanani, azabar Allah, azabar duniya azaba ce mai sauƙi akan azabar lahira. In kin san kin aikata wannan abu, to ki faɗa mana kin aikata, a yi miki haddin da za a yi miki, a nema miki Allah gafara. Hatta ɗan yi shiru haka, sai daga baya kawai ta ce ana la aftahu qaumi, ni ba zan kunyata al'ummata ba, ba zan kunyata jama'ata ba. Ma'ana kaga in ta faɗa gaba ɗaya yanzu abin zai yaɗu cikin ga abin da ta aikata, wannan zai jawo mata zubewan mutunci, hatta ma al'umma su kaza kaza. Sai ta zaɓi ta rantsuwar ta ƙarshe akan ta faɗi akan ƙarya, sai ta yi wannan rantsuwar.
ƙarya,
Bayan ta rantse sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce to shikenan, yanzu ba aure tsakaninku har abada, kuma kai yanzu babu wurin samar da wurin zama da magana ciyarwa babu tsakani, kuma wannan dan ba za a jingina shi zuwa gare ka ba, ba ɗanka ba ne, shikenan. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya masahabbai wasu sifofi. Ya ce masahabbai idan ɗan nan in aka haife shi in ya zo da sifa kaza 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 kaza, to na wancan Shariku bin Sahma ɗan shi ne. In kuma ya zo da sifa kaza kaza kaza, Annabi ya faɗi sifofi, ya ce to ɗan Hilal bin Umayya ne. Lokacin da aka haifi wannan ɗan sai ya kama da Sharik, ya kama da wannan wanda Hilal bin Umayya yake zargi da cewa ya kama shi da matai, sai ɗan ya biyo da kamarsa. Aka zo ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai yake cewa laulal yaminu lakana baini wa bainaha sha'anun. Annabi ya ce ba dan rantsuwa da suka yi ba, sun barranta daga rantsuwa, rantsuwan nan ta riga ta raba auren, sun barranta, ba wani abu da yake kansu, sai dai a jira hukuncin Allah abin da zai zo kansu na duk wanda ma ya rantsi da ƙarya shi da Allah, wanda kuma yana da gaskiya wannan tsakaninsa da Annabi ya ce ba dan wannan rantsuwa da ta raba tsakaninsu ba, an riga an ya ce da wani al'amari ya kasance tsakanina da wannan matar. Ma'ana da Annabi ba zai batta ba, saboda an gane cewa maƙaryaciya ce.
Maƙaryaciya.
Dan mafi yawa wanda ya fi kowa ba mace kariya shine mijinta. Namiji zai iya saulantar da rayuwarsa, ya sadaukar da rayuwarsa akan matarsa. Namiji inda musulunci ya ba da dama idan wani ya ga wani zai banna da matar shi ko zai ma matar shi wani abu, musulunci ya ba da dama abu na wallahi zai iya salwantar da rayuwar shi akan matar, saboda yanda namiji ke da kishin matarsa. To yana da wahala, malamai suka ce namiji ya jefi matar shi da zina ba tare da kuma ta aikata zinan ba. Yana da wahala. In ka ji namiji har ya iya fitowa ya ce matar shi ta yi zina, ya zarge ta da zina, to in aka bi aka bi aka bi, in ba wani ikon Allah ba sai ka samu yana da gaskiya.
To yanzu malam kusan mu dawo zuwa ga mafitar da shi wannan bawan Allah yake nema yanzu. Misali shi ga fahimta sa dai ya dai ga matarsa ta yi ciki tsawon shekaru 3 ba sa tare.
Na'am.
To yanzu wannan auren sa me matsayin auren?
Yanzu kotu za su ji, alkali zai duba karina na yanayin abubuwan yamma kowa tambaya, bayan ya musu tambaya ya tabbatar. Idan har ita ta yadda cewa ba ɗansa ba ne, to kaga ba a wahalar da shari'a ba. Idan ko ta ce ba ta yadda ba, to fa ƙarshe abin da kawai za a yi li'ani ne.
Idan yanzu misali ita ba ta da jayayya gaskiya ta bi wani ta haifi abin haihuwa, shi mai makoma auren su da yanzu magana inda take makoma auren shi.
To ai auren ai da zaran an riga alkali ya tabbatar da cewa yanzu gashi wannan auren nasu a ya riga ya lalace.
To
kuma ba za a jingina ɗan nan zuwa kaga yadda Annabi ya tsakanin Hilal bin Umayya da ita. Ai bayan sun yi rantsuwar kuma abin da na wannan na rantsuwar da suka yi ko da an kaga ai ya raba auren. Tana ta yi inkari abin auren ya riga ya abin auren ya riga ya rabu, kuma sannan dan ba a jingina zuwa gare shi ba.
Idan dan ba a jingina masa ba, misali su can ba su je kotu ba, sai kawai ya fahimci ita ma ta gane ya gane shi ma ya gane auren su auren ya Ya rufa mata, in ya rufa asiri a ɗauka haka misali.
rufa mata asiri kenan. Ya rufa mata asiri, afallahu amma salaf.
To amma yanzu shine yanzu to auren su wai tuna daman can ba su yi saki ba. Shin yanzu a wannan gaba auren yana nan ko ba?
Auren yana nan. Zunubin zinan da ta aikata wannan sai ta neman gafara.
dan kuma fa
Ai dan yanzu ba za a iya tantancewa ba nashi ne ko ba nashi, saboda ai kaga Hilal bin Umayya da shi wannan sahabin Annabi ya faɗi sifofi, ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai faɗan wani abu face wahayi. Kaga Allah ya sanar da shi kuma ya faɗa. Kuma lokacin da aka haifi dan sai ya fito da wannan yanayin. Da ya fito da wannan yanayin aka zo ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya ce ba dan wannan rantsuwa da suka yi ba da wani abu ya kasance tsakanin shi da ita da shi da wannan mata.